Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da wannan lokaci da fatan mun wuni lafiya, ga kanin labaran da muke tafa da su. Gwamnatin Najeriya ta yi ƙarin kuɗin wutar lantarki da kaso 300 a lokaci guda. Sabon shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye ya naɗa Usman Sonko a matsayin firaministan ƙasar. Sannan girgizar ƙasa mafi muni a Taiwan ta halaka mutane kusan 300. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labarin. A yau gwamnatin Najeriya ta sanar da ƙarin farashin wutar lantarki da kusan kaso 300 a ƙasar, lamarin da ya ƙara jefa mutane cikin damuwa. Sabon ƙarin zai koma Naira 225 daga Naira 66 da aka sani a baya. Gari wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar ɗauke da rahoto.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayannan gwamnatin so suke su dai kashe mutane kawai. Ina gani mu dai bamu da gwamnati.
Ƙarin kuɗin wutan zai shafi waɗanda suka fi samun wutar lantarki wanda aka kasa su a rukunin ba da A, lamarin da ƙungiyar ƙwadago na ƙasa NLC ta yi Allah wadai da shi, ta kuma ce za ta ƙalubalanta. Ga abin da sakataren tsare-tsare na NLC Comrade Nasir Kabir ya shaida mun.
Duk da irin halayen da aka ga 'yan al'umman ƙasar nan suke ciki da tsadar rayuwa, ta tashi lokaci ɗaya gatsamta ce daga naira 60 da wani abu za ta ƙara zuwa 200 da wani abu. Ƙungiyar ƙwadago za mu ƙalubalanci wannan gwamnati.
Koya ƙwararru ke kallon abin? Sai tsohon shugaban hukumar harkar makamashi na Najeriya Farfesa Abubakar Sani Sambe ce.
Gaskiyan magana ba zai yiwu ba gwamnati ta lallaba ta ci gaba da wannan tallafi da take ba lantarki.
To koya masu masana'antu ke kallon lamarin? Sai shugaban kamfanin Suj Leather Works da ke sarrafa jaka da takalma, Alhaji Umar Zakari ya ce.
Ya ɗaga mana hankali ƙwarai da gaske, muna kuka da irin yanayi da muke ciki.
Ya jama'ar gari suka ji da wannan ƙari kuma? Sai Malam Suhail Mahmud ya ce.
Mu ma talaka ma laifinmu ne, kullum mu riƙa zaɓo mutane da ba san mutuncin mutane ba, ba san damuwan mutane ba, ba abin da ya shafe su illa aljihunsa.
Mutane da dama sun nuna cewan hukumar da jama'a ke ciki bai kamata a musu wannan ƙari ba. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To babbar kotun tarayya da ke Abuja, Najeriya ta ba da umarnin tsare wani mutum da ake zarginsa da kasancewa mamba a ƙungiyar ta'addanci ta IS na ƙasashen Iraki da Siriya, Mr. Emmanuel Osasi, na tsawon kwanaki 60. Mai shari'a Iyang Eko ne ya ba da wannan umarni, yana mai cewa hukumar tsaron sirri ta DSS ta ci gaba da tsare shi har sai an kammala binciken da ake yi masa na hannu a ayyukan ta'addanci. Matakin na zuwa ne bayan roƙon sassaucin kwanaki da lauyan wanda ake tuhuma ya yi, sai dai mai shari'ar ya yi fatali da roƙon, inda kuma ya ɗage sauraren shari'ar har zuwa ranar 3 ga watan Yuli. Wata kotu a jamhuriyar Nijar ta ba da umarnin sakin wani ɗan jarida Abdurrahman Ben Hamaye da ya yi aiki a fadar shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da kuma Muhammad Barik wanda yake ɗan uwan matar Bazoum bayan sun kwashe watanni a tsare. Bayan zaman kotun, lauyan su Ibrahim Jibo ya yi wa manema labarai bayani akai kamar haka.
Nos clients, ils ont été respectivement arrêtés le 19 octobre.
An tsare waɗanda muke karewa a ranar 19 ga watan Oktoba da kuma 7 ga watan Nuwamba. Kuma babu wanda aka gurfanar a gaban kotu. Kuma dokar ƙasa ta bayyana ƙarara cewar bai dace su wuce wata guda a hannun 'yan sanda ba. Ana tuhumar su ne da manyan laifuffukan da suka shafi yi wa ƙasa zagon ƙasa. Kuma duk da haka ba iya kai su gaban shari'a ba. Sai dai ana ci gaba da tsare su a hannun jandarmeri ko kuma hannun gwamnatin soji ta CNSP, domin a ƙarƙashinta suke karɓan umarni. Idan alƙali yau ya ba da umarnin sakin su, wannan adalci ne saboda abin da doka ta bayyana kenan. Kuma muna farin ciki da matakin da alƙalin ya ɗauka saboda ƙarfin gwiwar da yake da shi na shaidawa hukumomi abin da doka ta tanada na mutunta doka da kuma ba da umarnin sakin waɗanda ake zargi.
Respecter le droit en ordonnant la mise en liberté des mises en cause.
Lauyan wasu makusantan hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad Ibrahim Jibo.
Akalla fararen hula 18 ne suka kwanta dama a yankin Diankabo da ke tsakiyar ƙasar Mali, yayin da dakarun sojin ƙasar da kuma na Wagner da kuma maharban Dozo suka gudanar da atisaye. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa kai tsaye.
Wasu wakilan al'umman da ke yankunan Diankambu sun shaidawa RFI cewa tun da misalin ƙarfe 9 na safiyar ranar 30 ga watan Maris ɗin da ya gabata ne dakarun ke shawagi daga ƙauye zuwa ƙauye, inda suka riƙa bincike gida-gida a ƙauyukan Tankole da Tanali da Tansamba. A cewar su, duba gidajen sun yi shi cikin kwanciyar hankali da lumana, sai dai daga bisani rahotanni sun bayyana cewa dakarun sun yi awon gaba da mutane akalla 18 zuwa wajen gari, inda suka harbe su har lahira. Majiyoyi da dama sun zargi dakarun sojojin da haɗin gwiwar na Wagner da yin awon gaba da akalla shanu 400 mallakin iyalai da dama a yankunan da lamarin ya faru.
To an gaishe da Abdulkadir Haladu Kiyawa. Yanzu kuma sai ƙasar Ghana, inda takaddama ta ɓarke bayan da wani malamin addinin gargajiya ɗan shekaru 63 ya auri wata matashiya mai shekaru 13, inda mutane da dama ke kira ga mahukunta da su kama shi. Malamin addinin gargajiyar mai suna Numbo Buketi Lawe, wanda aka fi sani da Bogu Lomo, ya auri yarinyar ne a gagarumin bikin da aka gudanar a wani ƙaramin ƙauye da ke wajen birnin Accra. Tuni dai 'yan sanda suka buɗe bincike kan wannan aure, yayin da jami'an tsaro suka killace yarinyar da mahaifiyarta don ba su kariya, a cewar ofishin Anthony Janar na ƙasar. Bayanai na cewa idan har zargin da ake yi ya tabbata kan tsohon, zai fuskanci tuhumar cin zarafin ƙananan yara, wanda hakan kuma ya ci karo da dokokin ƙasar da ya ƙayyade shekaru 18 a matsayin shekarun aure. Sai dai da yake kare kansa ta bakin mai magana da yawunsa, malamin addinin gargajiyar ya ce ba wai an kulla auren da nufin yarinyar ta sauke nauyin aurenta a yanzu ba, a'a, za a bata dama har sai ta kai shekaru 18 tukunna. Sabon shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye ya naɗa Usman Sonko muƙamin firaminista a ƙasar ta yammacin Afirka, wanda ke matsayin tsohon ubangidansa kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa da ya yi takun saƙa da tsohon shugaba Macky Sall. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Jim kaɗan bayan kammala rantsuwar fara aiki ne shugaba Diomaye Faye ya sanar da naɗin Sonko a matsayin firaminista, kuma tuni tsohon babban abokin gabar na Macky Sall ya amsa karɓan mukamin tare da bayyana shirinsa na miƙa sunayen ministocin da yake shirin kafa majalisa da su. A jawabinsa na karɓan mukamin, Sonko ya ce bai ga dalilin da zai hana shi amsa tayin Faye ba. Maimakon haka, a cewarsa, yanzu lokaci ne da ya kamata ya mara baya ga sabon shugaban ƙasar don ganin ya samu nasara a mulkinsa, musamman wajen cika alkawuran da ya ɗaukar wa al'ummar Senegal. A gaban dubban ɗaruruwan al'ummar Senegal da kuma wakilcin shugabannin ƙasashen Afirka da dama ne Faye mai shekaru 44 ya yi rantsuwar kama aiki a jiya Talata. Sabon shugaban ƙasar na Senegal da ke matsayin mafi ƙarancin shekaru tsakanin takwarorinsa na Afirka bai taɓa riƙe wani mukamin gwamnati ba gabanin nasarar ta lashe zaɓen shugaban ƙasa kwanaki 10 bayan fitar shi daga yari.
To a wannan Talata ne aka buɗe taron tattaunawa tsakanin wakilai 600 da zimmar shata makomar ƙasar Gabon tare da lalubo hanyar maido da mulki ga farar hula wanda zai kawo ƙarshen mulkin iyalan Bongo na shekaru 55. Shugaban riƙon ƙwaryar Gabon Janar Brice Oligui Nguema, wanda ya buɗe taron a gaban dubban al'ummar ƙasar, ya bayyana fatan kwalliya za ta biya kuɗin sabulu a game da tattaunawar. Ga kaɗan daga cikin jawabin da ya gabatar.
Ce dialogue est un moment primordial. Nous allons
Wannan tattaunawa na da matuƙar muhimmanci. Za ta ba mu damar faɗin abubuwan da ke zukatarmu, kuma sakamakon tattaunawar zai taimaka mana wajen yin ƙudurin dokoki tare da shirya zaɓen raba gaddama a kan sauya kundin tsarin mulki ko akasin haka. Wannan shine abin da al'umma ke buƙata daga gare mu. Ba shakka wannan tattaunawa za ta mayar da hankali akan batutuwan da suka shafi siyasa, amma ba ma so ta zama tattaunawar siyasa ko kuma wacce 'yan siyasa masu neman mulki za su mamaye. Mun yi hani da duk wata ƙiyayya da kuma munanan kalamai, saboda ƙiyayya ba za ta taɓa zama harsashin sabuwar al'umma ba. Dole wannan tattaunawa ta ƙasa baki ɗaya ta kasance dama da za mu yi nazari a kan samar da sabuwar Gabon a ƙarƙashin kulawar Allah.
Nous l'avons mis sous le sceau des dieux.
Janar Brice Oligui Nguema, shugaban riƙon ƙwaryar Gabon. Gwamnatin sojin Sudan Ta dakatar da lasisin kafafen yaɗa labarai na Al'arabiya da Alhadath da kuma Sky News bisa zargin su da rashin cika ƙa'idojin aiki da kuma nuna ɓangaranci yayin watsa labaransu. Wasu daga cikinsu kuma gwamnatin ta kama su da ƙin sabunta lasisinsu na gudanar da aiki a ƙasar, don haka ta dakatar da su baki ɗaya. Ofishin ministan yaɗa labaran ƙasar ta cikin wata sanarwa da ya fitar ta umarci hukumomin da ke da ruwa da tsaki su tabbatar kafafen yaɗa labaran sun yi biyayya ga umarnin dakatar da aikin da aka ba su nan take. Sai dai kuma tuni kafar yaɗa labarai ta Al'arabiya ta bakin ofishinta da ke ƙasar Sudan ɗin ya ce har kawo yanzu ba a miƙa masa takardar dakatar da aiki a hukumance ba, don haka ba za su dakatar da aiki a yanzu ba. Ya kuma musanta dukkanin zarge-zargen da gwamnati ta yi wa kafar yaɗa labaran na rashin nuna ƙwarewa ko kuma ɗaukar ɓangaranci a yayin gudanar da aiki.
RFI.
Girgizar ƙasa mafi muni da ta afka wa Taiwan cikin shekaru 25 a wannan Laraba ta laƙume rayukan mutane aƙalla wato 25 kenan, yayin da wasu kusan 1,000 suka jikkata. Nura Ado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani.
Yanzu haka dai jami'an agaji na ci gaba da neman mutane da dama da suka ɓace bayan aukuwar ibtila'in, ciki har da ma'aikatan wani otal su 50 da aka nema aka rasa bayan da girgizar ƙasar ta rutsa da su a lokacin da suke kan hanyar zuwa wani gandun daji. Wasu bayanan kuma sun ce akwai mutane akalla 80 da girgizar ƙasar ta rutsa da su a wani filin haƙar ma'adanai, to sai dai babu ƙarin bayani kan ko lamarin ya auku ne a yayin da suke tsaka da aiki a ƙarƙashin ƙasa. Ya zuwa lokacin naɗar wannan rahoto, alƙalman da jami'an agaji suka fitar sun tabbatar da cewar mutane 946 suka jikkata sakamakon wannan ibtila'i da ya afkawa gunduwar Hualien, wadda ke kusa da inda girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 7.2 ta samo asali daga ƙarƙashin ƙasa da nisan kilomita 15. Wannan girgizar ƙasa dai ita ce mafi muni da aka gani a Taiwan tun bayan wadda ta laƙuma rayukan mutane akalla 2,400 tare da lalata gine-gine 50,000 a shekarar 1999.
To ministocin harkokin wajen NATO sun yi wata ganawa yau Laraba don tattauna yadda za a sauya salon baiwa Ukraine tallafi, yadda za ta ci gaba da tunkarar Rasha, ciki kuwa har da duba yiwuwar haɗa mata euro biliyan 100 cikin shekaru 5 masu zuwa. Taron ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Jens Stoltenberg ya duba yadda Rasha ke amfani da damar yaƙin Isra'ila da Hamas da ke ci gaba da ƙaddamar da hare-hare a Ukraine, kasancewar halin wato hankalin duniya ya karkata a wancan yaƙi. NATO ta ce ya zama wajibi ta baiwa Ukraine duk tallafin da take buƙata don kare kanta daga mamayar Rasha, saboda gudun abin da kaje ya zo matuƙar Rasha ta yi nasara a yaƙin da take yi da Ukraine. Ana dai ganin taron zai wato tsaron Turai zai kasance cikin barazana matuƙar NATO ta gaza kare Ukraine a yaƙin da ta kwashe sama da shekaru 2 tana tafkawa da Rasha. Ministar wasannin Faransa Amélie Oudéa-Castéra ta ce a yanzu babu wata barazanar hare-haren ta'addanci da gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta Olympics da za a gudanar a birnin Paris ke fuskanta. Lamarin da ya baiwa masu shirya gasar damar ci gaba da shirya ta yadda da kuma yadda bikin gasar zai gudana a kogin Seine. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Dama dai harin ta'addancin da aka kai birnin Moscow da ya sanadiyar mutuwar mutane 140 ne ya haifar da barazana game da gasar Olympics da za a fara a ranar 26 ga watan Yuli mai zuwa. To sai dai ministar wasannin Faransa ta shaidawa kafar talabijin ɗin France 2 cewar za a gudanar da bikin buɗe gasar ne kamar yadda aka tsara a kogin Seine, duk da cewa a gefe guda suna da wani zaɓi na daban. Tun da farko dama dai an tsara gudanar da bikin buɗe gasar ne a kogin na Seine maimakon cikin filin da za a gudanar da gasar, inda aka shirya cewar tagogin 'yan wasan za su shiga kwale-kwale a kogin da 'yan kallo kusan 500,000, ciki har da mutanen da ke da gidaje kusa da wurin, za su kalli bikin buɗe wasannin gasar. Dukkanin ƙasashen da za su halarci gasar, ciki har da Amurka da Isra'ila, sun amince da shiga wasannin buɗe gasar da za a yi a cikin kogin. Ministar wasannin ta Faransa ta kuma ce za a gudanar da atisayen bikin buɗe gasar a kogin na Seine a ranar 27 ga watan Mayu da kuma ranar 17 ga watan Yuni masu zuwa.
To madalla, an gaishe da Kamis Sale. Bayanai daga Indiya na cewa wata fashewa da ta faru a wani kamfanin harhaɗa sinadarai ta yi sanadin mutuwar mutane huɗu, sai wasu 16 da suka jikkata. Jami'an 'yan sanda sun shaida wa manema labarai cewa lamarin wanda ya faru a jihar Telangana ya lalata kafatanin ginin kamfanin, lamarin da ya sanya ake fargabar wata farfashewar a sakamakon tarin sinadaran da ke adane a cikin kamfanin. Akwai wasu mutane da dama da gine-gine ya danne, lamarin da ya sa 'Yan sanda suka ce akwai jami'an su sama da 40 a wajen don aikin ceto. Kamfanin harhaɗa magunguna na SB Organics ne ke da mallakar kamfanin, kuma bayanai sun ce cikin mutanen da suka mutu har da babban jami'in kamfanin.